78. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira kai tsaye ku tambayoyin ku wa malam. A halin yanzu malamin namu Sheikh Shayawu Yushau Ahmad ya shigo kuma ya zauna akan kujerarsa. Za mu koma ga malam domin jin tsarabar da malam ya shigo da ita. Akan makallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba da yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa ta Albarka Radio da masu kallon mu ta yanar gizo, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya Allah da ya kama wannan rana ta Lahadi, 20 da ko kuma 6 kenan ga watan Sha'aban, hijira 1447, wacce zo daidai da 25 ga miladiya, watan 1 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, 2026. Daidai lokacin da ake wannan shiri mai albarka, wannan gidan rediyo na albarka mai suna Matambayi Baya Bata. To Allah masarki albarkaci abin da za a faɗa. A zango na farko shine kamar da aka saba na tsokaci ko taliki akan wani maudu'i. To lura da yan kwanaki ne ko satuttuka suka rage yan kaɗan zuwa Ramadana, to zan yi tsokaci akan abu guda ɗaya zuwa guda biyu. Na farko, wannan wata na Sha'aban shine watan daga shi sai Ramadana, kuma kamar yadda muka sani a musulunci wata 29 ne ko kuma 30. To alayi halin in 30 ne ma yanzu kusan bai fice kwana 24 ba kenan za a zo Ramadana. To ya tabbata ga sunan manzon sallallahu alaihi wasallam, yana yawaita azumi a cikin wannan wata din na Ramadana. Sa'annan ya tabbata ga magabata, duk wani wanda yake da kari over, watan biyan bashi na Ramadana, musamman masu larura na rashin lafiya ko waɗansu uzurruka da ya sa suka sha azumi da ba su biya ba a cikin watan Ramadana. Haka nan mata da suke da larurori irin nasu, ko dai na al'ada wacce ake yi wata-wata, na mata suka fi sani da bin wata, ko kuma wanda suke shayarwa da suka sha ruwa a cikin Ramadana saboda sanadin shayarwa, ko kuma waɗanda suke da ciki suka sha ruwa, ko waɗansu da suke da uzurruka da bai samu sun biya ba tsawon lokacin bayan ficewar Ramadana da ya gabata. To ga Ramadana ya rage 'yan kwanaki, to wajibi ne mutum ya yi ƙoƙari ya biya azuminsa wanda ake binsa, kamar yadda Allah sarki ya faɗa, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda ya kasance baya da lafiya ko ya yi tafiya a cikin Ramadan da ya sha ruwa, to ya ƙoƙari ya biya bashin azuminsa tsawon kwanakin da ya riga yi. To wannan shine daga cikin shirye-shirye da ake kenan Ramadana. Wanda ya san yana da bashi na azumin Ramadana da ya gabata, to ya ƙoƙari ya biya. Wanda kuma bai samu ya yi ba, to shi da an so son samu ne ya ɗan azumci wata 'yan kwanaki a cikin Ramadana. Yawanci malamai suna ce hakan kamar zai ɗan sabarwa kansa ne shirin kamar azumi, kamar ya sabarwa jikinsa karɓar azumin Ramadana da zai zo ya fuskance shi nan gaba kaɗan. Musamman ma ga wanda bai saba yin azumin nafilfili ba, irin Litinin da Alhamis da waɗansu suke yi, ko kuma ayyamul bidi da waɗansu suke yi ranar 13, 14, 15 da ake yi. To a yawanci a wannan lokaci waɗansu suna yin azumi, waɗansu kuma wanda suka saba yin na Litinin da Alhamis ɗin da ayyamul bidi, to an so su ƙara a wannan kwanakin. Shiri ne da istidadi ga shi watan Ramadana. Ta wannan janibin kenan. Sa'an ɗan ƙara lokaci ga matattaki da suke shan ruwa saboda ciki ko don shayarwa. To magana ta fi inganci daga cikin fatoyi da ake bayarwa tun magabata, musamman abin da wannan mazahib suka tafi a kai, majoratin malamai, cewa duk matar da ta sha ruwa don ciki ko kuma ta sha ruwa saboda shayarwa, wannan in dai wannan uzurin ya gushe ta biya azumi. Ba kamar yadda yawanci fatoyin da suka ake faɗa ba, cewa ta ciyar da kwanaki adadin kwanakin da ta sha ruwa. Ciyarwa ana yi ne ga mutumin da ba shi da ikon yin azumi ne, kamar da cewa Allah zai nabi kunu fidya ta da miskin, cewa wanda suke ba za su iya yin azumi ba to su ciyar. To a nan gurin su ne kamar mata ai, ko kuma mara lafiyan da ba a tsammanin zai warke a rashin lafiyarsa mai chronic, wata cuta ta ulcer ko kuma wata cuta da ba zai iya azumi ba, ko kuma tsohon da ya tsufa ba zai iya yin azumi ba, tsufa ba a uzurin baya gushewa. To da haka shi wannan wajibinsa ya ciyar, ba ya yi azumi ba. Amma mata da suka sha ruwa saboda ciki ko da suka sha ruwa saboda shayarwa, abin da ya zama wajibi su biya adadin kwanakin da suka riga suka sha ruwa da shi, ko kuma adadin kwanakin da suka ba su yi azumi ba. Wannan shine magana fi inganci daga cikin maganganun malamai. Duk matar da take da uzurin shayarwa ko take da uzurin ciki tana da damar ta sha ruwa in ba za ta iya azumi, amma ta yi azumin shine yafi. Amma idan ba ta samu ta yi ba, to ta ƙirga kwanakin daidai, hukunci su ɗaya ne da mara lafiya da kuma wanda ke yi tafiya. Saboda uzurkan da suke sa a sha ruwa da azumi uzurka ne, akwai wanda uzurin yana gushewa, akwai wanda baya gushewa. Cewa malamai suka ce duk wani uzurin sa ke gushewa to biyan azumi zai yi, wanda kuma uzurin sa baya gushewa kuma ba zai iya azumi ba, to shi kuma shine zai ciyar, shine tsoho kuma mara lafiya. Wannan shine a taƙaice. Duk wanda ya san ana bin sa bashin azumi kuma ta san ana bin ta bashin azumi, to ta ƙoƙari ta biya a cikin wa'annan kwanakin, musamman wanda kwanakin suna dab su ƙure masa. Shine kamar da cewa abin da malamai suke cewa man kana alaihi qada usumin fala yajuzu an yatanaffal. Cewa duk mutumin da ake bin sa biyan azumi to bai halatta yayi azumin nafila ba. Misali, abin da malamai suke cewa duk wanda ake bin sa biyan azumi shine bai halatta yayi azumin nafila ba. Abin nan su malamai suke cewa shine wanda ake bin sa azumi na Ramadana da ya wuce, kuma ga kwanakin sun dab da za su kare. Kamar yanzu akwai matar da la'alla Ramadanan da ta yi ma bai fice guda 10 ba. Yanzu kuma kwanakin da suka rage mana zuwa Ramadana na mai zuwa shine 20 ne, ita kuma azumi 10 ta yi ko kuma ƙasa da 10. Kaga mu kuma yanzu abin da ya rage zuwa wannan Ramadana 20 da ɗan wani abu. To ita wannan matar wajibi ne zai ta shagala da biyan azumi, ba ta yi azumin nafila ba. Ko da tana azumin Litinin da Alhamis aka to zuwa nan za ta jingine ta yi azumin da ake binta. Wannan shine ya zama wajibi. To Allah taimake mu, Allah ya amfani da mu abin muka ji, sannan ya ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na wannan shirin da za mu karanta tambayoyin da kuka aiko akan 07061212378, kuma kuna iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku. A karmakallahu, tambaya ta farko tana cewa ya halatta mutanen gari su kashe waɗanda suke kashe mutane, kamar misali abin da ya faru a Kano, tunda kullum gwamnati jin shari'a take yi ba tare da an zartar da hukunci akan waɗanda suka aikata kisa ba?
La, kai tsaye dai cewa ya halatta ne, bai halatta mutanen gari su ɗauki doka da oda a hannunsu ba. Saboda ƙa'ida idan ana zargin waɗansu sun yi aika-aika ko su yi ta'addanci, to ana buƙatar a tantance. Idan an a tantance a tabbatar wanda ya wannan abun shi ya yi, sa'an a tabbatar shi da yin nan wane ne shi. Saboda ba duk wanda ya kisa ba ne yake za a je a kashe shi a wannan ɗinsu ba. Zai yi misali ana ganin wani physical shi ya kisan, to da ya tabbata ya zama mahaukaci ne shi ya kisan, to wannan duk ya ɗauki a ɗauki kadara. Shi ne musulunci ba ta kashe mahaukaci da ya kisa ba, ko da an gani shi ya kisan haka ba za ta kashe shi dan ya kisa, ya dai a je a tsare shi kar ya sake fito har iya rayuwarsa, a je a ƙoƙarin yi mar magani, a je a kashe shi. To kaga wannan duka dole ana buƙatar a yi bincike a tantance shi nau'in mutumin da ya kisan, wani irin mutum ne, mai hankali ne a cikin hayyacinsa, mai hankali ne. In mai hankali ne ya yi kisan shi kenan, in kuma haukaci ne shi za a kalli haukansa, wani irin hauka ne. Shi ne hauka ne da ya yi hauka wanda yake ɗabi'i, irin hauka na misali haka nan kawai aka samu ya haukace. Wannan haukansa shari'a Za ta karɓe shi. Sai kuma a duba gani ya haukace, dama wakila ɗan shaye-shaye ne, ya yi shaye-shaye, to wannan shaye-shaye dama haramun ne, ya je ya zama to hankalinsa ya fita, ya je kisa, to wannan ba za a karɓi uzurinsa ba. To duka wannan bincike ne zai tabbatar. Amma a ce daga kawai zarar mutane sun yi aika-aika ko su yi ta'addanci, ga an kama su a hannu, shike mutanen gari su je su ƙoƙona su ko kuma su kakkashe su, su sassara su, wannan ya saba shari'ar musulunci. Wanda yake da damar ya tsare tsaye da haddi shine shari'a. Kawai iya abin da ake yi, jan hankali lokacin da aka samu wannan su yi ta'addanci ko sun yi aika-aika, shi na yi ƙoƙari waɗanda aka ɗora nauyin bincike da kuma kamo masu laifi su yi ƙoƙari su kamo su. Suka kamo su, su yi bincike da ya dace, sannan su tura su kuma zuwa ga ita kotu. In kotu ta je aka tantance, aka bi duk ijra'atul qada'iyya, watan hanyoyin da ake bi a harkar alƙalanci, aka tabbatar, to a zartar musu hukunci ta hanyar shari'a ya fi isar, ya fi kasancewa mai amfani fiye da mutanen gari su yi wannan hukuncin. A ce mutanen gari ne kawai suka zo suka kama masu laifi suka kashe, ko da masu laifin ne, a ce da kuma a ce an kama masu laifin, kamar yadda sun yi laifin aka bi su aka kamo su, to wannan ya aka kawo su kotu ta bincike ta tabbatar, aka kai wa gwamna ya sa hannu, aka zartar su hukunci, to ya fi amfani akan mutanen gari su aukawa masu laifi su kashe su. Ka san ta ɓangaren da ya fi amfani shine cewa yake nan yanzu mutum ya laifi ko ya gudu za a iya kamo shi, inda za a yi bincike, bincike zai iya bi a bi wasu hanyoyi na bincike a kamo shi. Yanzu kaga wani ba zai yi ƙoƙarin kafa kafa da wajen wannan laifin. Yanzu kamar yadda abin da su jami'an tsaro na Kano suka yi akan kadiyar nan da ta zamanto ta duk ƙasa an sani, duk duniya ma an sani, a cikin ƙasa da kwana ɗaya Allah ya taimaka sai kama wannan masu wanda ake tuhuma ɗin nan. Wani abu a yaba musu ne. Kuma wannan kama sun da aka riga aka yi, in muna kana bibiyar labaran, za ga yana sanyaya zuciyar mutane. Mutane an ɗan ji daɗin wannan abun nan. To kaga ya nuna kenan shi jami'an tsaro suna aiki, da wani ma zai sulale ya je ta'addanci ko da ya gudu, akwai yiwuwar aka tsananta bincike za a kama shi. To wannan yana ƙara wa gwamnati matsayi, yana ƙara mata daraja, yana sa kuma ta yi haiba, a ji tsoron gwamnati. Amma aka ce an bar mutane su ɗauki doka da oda, ba shi da wani haiba, ba ya warware matsala. Shi duka muna Allah ce walakum fil qisas hayatun ya ulul albab. A wajen ramako akwai rayuwa ingantacciya. Kisasi kuma wanda suke yi shine gwamnati ne. Shine an yuf'ala bil jani mithl ma fa'ala bil mujna alai. Shine a aikata wa da ɗan ta'adda ko mai laifi kwatankwaci abin da ya yi. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Shine a ce in kisa ya a kashe shi, in sare hannu wani a sare hannu. Wannan a ce gwamnati ta yi, to ya fi haiba, ya fi nuna cewa gwamnati tana da amfani, kuma za a bi tsoron gwamnati. A ji tsoron gwamnati ya fi a ji tsoron mutanen gari. An gane, gwamnati ta zama ta samu haiba, tana iya kama mai laifi, a gurfanar da mai laifi, a tabbatar man da laifi, a zartar man da laifi. Wannan ya fi ba da zama lafiya a gari akan a ce mutanen gari ne za su ɗauki doka da oda. Wannan kenan. Sa'an nan hatsarin da yake cikin mutanen gari su ɗauki doka da oda, wata rana za ka samu wani la'alla ta'addanci har ya kai shi wani, aka zo aka ƙona shi, aka sassara shi. In ya tabbata shi ne su wani abin da suka riga suka yi dai a ba'an qada'an, a tsari na shari'a na zahiri sun yi laifi. Amma shi kuma wannan in dai tabbas shi din ne kisan nan aka kashe shi, to yake nan shi kuma jininsa ya tafi a banza. Ba za a ce wannan sun kashe mutum ba, za a kama su da hukunci sun kashe mutum ba, diyanatan kenan. Ka gane? To amma dai cewa saboda zaman lafiyan gari, hatsari ne a ce mutumin gari ne, yan unguwa ne za su zo su kashe wani. To akwai barazana. Duk ƙasar da za a ce wai wani ya yi kisa, a zo mutanen gari za su kashe shi, ko wani ya je ya cire wani haƙori, a zo mutanen gari za su kama shi su cire mara haƙori, to wannan ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Akwai hatsari a ce wannan ƙasar. In kana wannan ƙasar ka to ka ɗan koma gefe, in kana nan unguwar koma gefe. Saboda wata rana wani la'alla ya leƙa gidan wani ne, bai je ya yi aika aika ba, kawai kenan aka yi kurura za a kashe shi. Hukunci kuma mutum da ya shiga gidan wani ba hukuncin sa kisa ba ne. La'alla wani kuma ya je ya sato akuya ne, kenan ya je a kashe shi. Hukuncin mai satar akuya kisa ba kisa ba ne. A musulunci, mutumin da ya satar akuya ko ya saci saniya bai kashe wani ba, to shi bai cancanci hukuncin kisa ba. Akwai abin da aka ci amar, ko abin da aka ci amar ɗin nan wanda Allah ya ci amar shi yafi inganci.
Shi ya fi hana laifin. Ka gane? To da haka barin cewa mutane su ɗauki doka da oda a hannunsu kuskure ne. Sa'an nan kuma raunana gwamnati ne, kuma yana kawo rashin zaman lafiya a ƙasa, yana kawo fauda, la yasluhu nasu fauda, la salata lahum wa la salata lahum juhalum sadu. Mutane ba taɓa zaman lafiya ba idan ba su da shugabanci, ba su da tsari. Gari ba zai zauna lafiya ba idan wanda suke hukunci su ne mutanen gari, ba zai taɓa zama lafiya ba. Da haka wannan kuskure ne, tunda alhamdulillah an kama su, to a bari hukuma ta yi abin da ya dace, a yi bincike, dukkan matakai da ake bi na tantance mai laifi da tabbatar da laifi a bi. Da kuma kamar yadda muke ji daga cikin bakin shi, lafazan da ya fito daga cikin bakin shi mai girma gwamna na jihar Kano, wanda ya faɗi maganganu masu kyau, ya ce insha Allah ba za su yi ƙasa a gwiwa ba akan matuƙar an tantance wanda suka yi wannan laifin aka kawo musu, to su ma za su iya bakin ƙoƙarinsa su yi abin da ya dace. Wannan shi ne ya fi kamala. Yin wani abin da ya yi da kama masu laifin nan da gwamnati, 'yan sanda suka yi da jami'an tsaro suka yi a cikin wa'annan awoyi, wallahi ya nuna cewa akwai, za a iya hana wannan abu. Za a iya hana wannan abu. In aka ce mai laifi ya yi a guri kaza aka kama shi, aka zartar da hukunci, wani ya can gurin, to Allah da za a samu sauƙi wajen abin nan. Amma duk garin da suke cewa su kashe mai laifin su da kansu, to Allah ba zama lafiya, bai hana kuma laifin. Ya faru gurare da yawa da suke kona ɓarawon mashin, ko ba a daina sata mashin ba. Mutane ke sawa mutum taya a wani bangarori a ƙasar nan, da wanda ya kawai aka yi cara aka ce ɓarawo, kawai aka je aka, ana cewa ɓarawo kenan za a ja kona da taya, kuma ba a daina ba har yau. Ba shine halli ba. Halli abin da Allah ya ce, wanda ya cire hannun mutum a cire mana hannu, wanda ya cire haƙuri to haƙuri aka ce a cire mana. Ana kashe shi, to wallahi ba wannan ba, ba a shari'ar Allah ba. Kuma sa'an nan wannan abu ba za a samu zaman lafiya ba. Ya an samu zaman, ya an samu bala'i da fitina sakamakon ƙin bin hukuncin Allah mai sarki. To da haka bai halatta ba kwata-kwata, ko an kama a hannu mutane ba za su zartar da hukunci ba, su kai wajen hukuma, shine abin da shari'a ta ce. Na wala ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halarta idan mutum yana tsayuwar sallah ya saka hannu a ƙasar cibi ko kuma a ƙirji zalla ake sakawa?
Abin da ya fi shine sanya a ƙirji. Wannan shine hadisai ingantattu suka zo, ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan kirjinsa. Wannan shine. Akwai hadisin da ya zama cewa ta surra, wannan hadisin yana da rauni. Wayan kana su malaman Hanafiya sun inganta shi, kuma a mazhabance su gurin da ake sanya hannu shine dama akan hagu, amma ta surra. Za ka samu yanzu da yawa mutum ya je Saudiya zai ga musamman yawanci yan Indiya ɗin nan, za ga haka suke sa, ƙasa suke sa, ido wajen ƙasa cibiyarsu, saboda yawanci su ɗan yan mazhabar Hanafiya ne. To wannan shine su a wajen su ana sa ta surra ne. Amma wajen jumhurin malamai, Shafi'iya da Hanbaliya, wanda dama su daga cikin sifar sallah akwai wajen na al-yusra, to su suka ce ala sadar ne ake samu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yana neman aure ne amma baban yarinyar, wato baban yarinyar yana ta jujjuya shi, wai yana so ya gwada haƙurinsa ne kamar yadda yarinyar ta faɗa masa. Malam, ya yi haƙuri ne ko kuma ya janye?
Wanda ya danganta, yana son ta yi haƙuri mana. Eh, yana son ta. Ai babu aure mu'amala ne dama. Shi duka wani babi na mu'amala mabani na Allah taradi. Abin da kai da ni. Idan ya ga zai jure yake nan da, tunda musamman an gaya mara ai cewa ya haƙuri, cewa ana gwada haƙurinsa ne. Kuma dama mutum ya kamata biyo wa ya samar haƙuri. In ya gaza ka ga wajen haƙuri kenan. La'alla in akan wannan ne ma ya tafi neman aure wani gidan, ai wani wannan uban yariyar da ya koma wajen ta nan, tunda ya gano wani haƙuri ba lalle ne ba shi ba. To ya yi haƙuri in zai iya haƙuri, amma kuma yana damar ya daina, kawai ya tafi ya je wata. Wannan ya koma ya huɗu ilai. Babi na mu'amala shine an gina ta ne akan mai yaddarka. A yanzu misali da ci aka yi ya sa mata mota za a bashi. Wannan ganin damar su, in ya ga damar ya siya, in ya ga damar kar ya siya. Na ga damar za a ce misali ta gama makaranta, in ya ga damar ya jira, in bai ga damar ba ya je ne mota. Wace wata mazauka. Yanzu ba kowane yar gida zai je ya nema, yanzu nan zuwa azumi za a yi auren. Shikenan. Yana da faɗi shi babu mu'amala na aure da kasuwanci yana da faɗi. Kawai an gina ne akan yardarka. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Dan Allah malam, idan mutum ya yi zina ya tuba ya daina, Allah zai iya yafe masa?
Ba abin da mutum zai yi na laifi Allah masa sarki bai yafe masa ba. Wannan ma alamar imani ne, ba har ya ce ya yadda laifi ne ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe mana insha Allah. Amma da sharadin ya tawbatar nasuha. Tawbatar nasuha shine ya tuban dan Allah, ya tabbatar kuma ya yi niyyar ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba. Sa'an nan kuma ya zamanto cewa ya bar abin nan take. Yanzu daga jin cewa ya daina, to ya daina, kuma ya yi sharaɗin ba zai sake yi ba. Insha Allah, Allah zai karɓi tubansa.
Allah ya saka alkhairi. Mutum ne yake zama ya karanta qul huwallahu ahad har ƙarshe cikin carbi da niyan Allah ya kai ladan wa iyayensa da suka rasu. Hakan daidai ne ko bidi'a ne? Na biyu, me ya kamata mutum yana yi wa iyayensa da suka rasu domin samun rahmar Ubangiji?
Shine ya musu addu'o'i. Addu'o'i yana daga cikin haƙƙin iyaye akan ɗansa, akan 'ya'yansu, shine ake musu addu'a. Ya saba daga manzala sallallahu alaihi daga cikin amfanin aihuwa shine mutum ya haifi ɗan da zai ke mara addu'a. Yana daga cikin alamar ɗa na gari ne shine ya zama to cewa yana iyayensa addu'a, kamar yadda manzala ke cewa idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salatin. Daga ciki ya ce akwai sadaqatu jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu. Ɗa nagari wanda zai ke mara addu'a, alama ma na ɗa nagari ne na iyayensa addu'a. Ya sa ma wasu malamai suke cewa lokacin da ɗa baya iya tuna iyayensa masa addu'a ba, to ya tuhumi kansa cewa ba nagari ba ne. Da haka ya musu addu'a ta gama gari, Allah jikan iyayensa, ya kaza, ko ya karanta wannan ayoyin Qur'ani, ya yi tawassuli da karanta wannan surorin Qur'anin ko wasu ayoyin da niyyar Allah jikan iyayensa, ko ya karanta Qur'anin daga Bakara zuwa Nasi da niyyar Allah mai sarki ya gafarta iyayensa, ko ya yi sadaka da dukiyarsa da niyyar Allah mai sarki ya jikan iyayensa sanadiyar wannan sadaka da ya yi, wannan ya halatta. Amma cewa takhsisin da cewa sai qul huwallahu da wani abu, shi in kawai ya karanta ta a matsayin surar Qur'ani, sa'annan a matsayin Allah bai iyayensa lada, babu laifi. Ba za a ce bid'a ne kai tsaye ba. Na'am.
Allah ya saka da khairi. Malam, wannan ya ce fatawa yake nema. Ya biya sadaki ne rubu'u dinar lokacin yana 150,000. Allah bai yi zai auren ba, sai yanzu zai auren a ranar 30 ga watan 1 na shekarar 2026. Shin ƙarin farashin sadaki ya hau a kansa?
Shine duk wani abu da yake na akadi, ko wani abu da yake da haddi, yake da ake kulla abu da shi, yana iya caccanja da caccanjawar as'ar, ma'ana da canjawar farashi. Sannan shi kuma farashi ana yin amfani da shi ne farashin lokacin da ake amfani da shi. To a nan matsala tana da siffa guda biyu. Idan mun fahimci cewa aure bai kulluwa sai da rubu dinar, cewa shine fahimtar ba zai kullu ba sai da ya kai wani rubu dinar, shikenan ana kaddara rubu dinar ɗin ne ranar da aka ɗaura auren. Saboda na an ba da sadaki ai ba isi gaba aure bai ɗauru ba. Misali an ba da sadaki shekara da tunda mu al'adar mu nan ana iya karɓar sadaki ma wajen shekara 2 yana nan ajiye, ko shekara 1 ko watanni ba a ɗaura auren ba. To kaddara an ɗaura, an ba da sadakin lokacin yana bai fice 150,000 ba ko ƙasa da haka, sai kuma yanzu za a ɗaura auren a wannan watanni ko a wannan kwanakin, yanzu kuma rubu dinari ya kai 200,000 ko da wani abu. To a ka'ida in mun fahimci cewa ko kuma mun fahimtar mu cewa aure bai kulluwa sai da rubu dinari, to kaga yanzu bai kamata ba kenan a ce mene a wannan dole an cika. To ni bana, ni dan malikiya ne, amma bana ganin cewa aure ba zai kullu ba sai da rubu dinari diyanatan. Ma'ana diyanatan cewa a wajen Allah cewa an ɗaura aure ko da ƙasa da rubu dinari ne, a fahimta ta aure ya ɗauru. Amma qada'an kuma abin da yake tafiya a ƙasa. Kuma ni yanzu ba zai da ɗaura auren da ma da sadaki in dai a masallaci na ne da ya ƙasa da hakan ba. Akwai bambanci da diyanatan da qada'an. Shine a wajen Allah madaukakin sarki ya ka ɗaura aure, abin da nake bauta Allah da shi ko da bai kai rubu dinari ba, auren ya ɗauru. Amma yanzu a waƙin mu da muke ciki yanzu a garin Bauchi, rubu dinar nawa ne rubu dinar? 200,000 ne da wani abu ina gani, ko da 20 ko da wani abu. Muƙaddara da 250,000 misali. To a al'ada wata garin Bauchi yanzu wanda yake Aurarwa shine yake gado, shi yake kaza, yake kaza, yake kaza. Shikenan kawai ka zo ka ba da 100,000, 200,000, shikenan a baka mata, har a kawo ma kujeru, a kawo ma gado, a kawo ma kaza, iya da 200,000. Al'adu waɗansu wanda suke wannan ba, akwai wanda ba yanzu al'adar su kamar ƙasar Larabawa da sauransu, ita mata kawai za ta je ne da kayanta, kawai za ta je bayan ka ba da sadaki, amma kai za ka yi kayan ɗaki, za ka yi farashin ɗaki, za ka yi kaza. Amma mu al'adar mu, bi'ar mu yanzu, iyayen da suke yin kaya.
Kallawa, amma shi ma ango yana yin kayan akwati.
A duk wanda ya duk wanda bai kai ba, a kayan akwati duk bai kai kayan da ake ba. Kayan akwati duk bai kai kayan da ake yi ka kawo masa ba. Bai kai kayan da ake kawo masa ba. Sana bari ba ƙaramin misali, yanzu a al'adar tamu yanzu a garin Bauchi da kewaye, yanzu a garin Bauchi a nan ba a cika aibanta mutum idan bai kawo kaya mai yawa ba na aure. Amma yanzu su kuma iyaye suna iya kyamar yanzu aka yi yarinya silin alin ba tare da komai ba, wani abun ma kaskanci na ke gani. Shi yasa za a tabbatar da kuma kawai yake ne kawo kuɗi haka ina nan. To ni ina ganin lura da waɗannan yanayi, ai a nan maƙotanmu, lura da wannan maƙotanmu nan taku kaɗan kai yamman nan, yake nan za ka fara ba da kuɗi ba a ce 150,000 ba a baka mata ba sadaki, ba za ka fara ba da wannan ba. Ba zan faɗi garin ba dai, amma dai kai yamma da mu kaɗan da wurin akwai da sadakin su kusan linkin ɗin garin da yake nan cikin garin Bauchi ne. To yasa cewa akalla tunda yanzu sadakin yana kaiwa 200 da wani abu, to 200 zuwa 250 ko 300, amma dai 100 da wani abu haka ina 100 budurwa aka zuwa aure da ita na gurin. Gaskiya mu kalli wa'annan abubuwa ɗin nan, tunda shi dama daga cikin musulunci yadda ya kalli aure shine akwai abin da ke da shuruɗin shar'iyya, akwai shuruɗin ju'iliyya. Shuruɗin shar'iyya shine sharuɗin da musulunci ya zayyana. Akwai kuma shuruɗin ju'iliyya. Shuruɗin ju'iliyya wanda kuma yanayi ne yake canjawa. Shine sharuɗin shari'a shine a samu sadaki, a samu shaidu, a samu wali, sannan a samu shaidu. Wannan su ne shuruɗin shar'iyya. Sai kuma wasu sharuɗa wanda su kuma yanayi ne, al'ada take hukunta shi, wanda kawai haka ake yi. Wanda kuma ya koma zuwa ga araf da al'adar mutane, waɗanda suna iya, ana iya ganin abin ba a kyauta ba, ko aibi ne, ko kaza ne, wanda mutane suna ƙoƙarin su kiyaye wannan abubuwa ɗin nan. To mutane suna ƙoƙarin kiyaye shi. To wannan ya koma ya ƙudu ila arafi. Kamar idan ka zo aka ce ma kai tuma auratayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da aka debi duk littattafan hadisi, littattafan sira, littattafan kaza, a haikaito ma ya manzo Allah sallallahu suke aure. Yanda manzo Allah suke aure, wanda ranaku ne manzo Allah suka aure. Kuma cikin malaman hadisai ka ba ta aiki. Wanda ranaku ne suka fi yawan yin aure a ciki. Sannan auren nan da ake da safe ake ko da yamma ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zama annabi ya yi aure kusan 10. Mata ɗaya ce ya aura gaba da zama annabi. Shi ita ce Nana Khadija. Amma Nana Sauda bayan ta Khadija ta rasu ya aure ta yana annabi manzo. Hakan nan Aisha ya aure ta yana annabi manzo. Hakan nan sauran su Safiya, su Zainab, su waye duka. Ya tara mata tara a lokaci guda. Yanzu cewa hikaito yanayin auratayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba wannan ba. Al'adar su lokacin ma ba a san ana ya ake ba ya kaza, kawai ana aure ne. Iya abin da ake yi ta wannan shuruɗin shar'iyya. Wannan shuruɗin shar'iyya nan to dole mu kaddara cewa sun kiyaye su. Dole baka saka kaddaro cewa tunda baka taɓa ji an yi taron aure na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da aka hikaito auren da mata ta zo ta ba da kanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi shiru. Ta ce to wani ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulullah ka aure mu ita in baka da buƙata. Shi ne ce kana da abin da zaka bata? Ya ce ai ce je ka duba. Ya dinga duba bai samu ba. Shi ne ce to zan aure maka da ita da wani abu da ka sani na Qur'ani, aka aure masa da ita. Wannan shine kenan ujira ne ya halatta wannan malamai suke cewa na shekara 10 ko shekara 8 da shi ne sadakin su. To ya halatta mutum ya je ƙwadago ko ya leburanci a gidan wani da su. Ki takura ka inda kana zaune lafiya, wani a zo a ɗora ma wani kaya kuma ya hau kanka, shine in kai da sharadi. In ka je ka aure, ka nemi yar gidan da su kaya ake al'adar su, to kaga Daga cikin wanda suke kawo buhun gishiri kenan, asalin buhun gishiri mallakarsa halal ne, halal ne. Shi kenan, in kana so ka je ka aure wacce an kawo buhun gishiri, wasu kuma iyaka kawo goro da kaza minti, shi kenan ka ba da minti da goro. Wannan ba za ce aibi ba ne, urfi ne, al'ada ce ta cewa a ba da wani abu. Musulunci kuma ya yi da akwai wani abu da ake yi kaza, shi kenan, halas. To wannan shi ne. Da haka a batun sadaki, shar'ance magana fi inganci ba da haddi na ƙasa, an gane? To amma ana kallonsa kuma a yanayi. Yanzu da sadakin 20,000 a garin Bauchi, kamar irin shekaru 90 wani abu irin haka nan, in sadaki 20,000 shine da highest sadaki, ya dawo 30,000, har aka nan 50, har ya zo kaza, urfin ya canja. To yanzu kusan urfin a hankali a hankali ya kai baya ƙasa da nawa? 200,000. Ya ƙasa 200,000. In ka kalli kuma zuruf ɗin da ya wannan ɗinsa, wani su har ma ya kai 250,000 zuwa 300,000. Ana aƙalla sadaki ne nan take ke shi, to zan ɗaura auren, amma da shari'a ka cika musu, tunda su al'ada akan al'adar garin su haka ake. In ba ka al'adar garin su ba ne, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, wannan ingan ruwaya ne ma, astaghfirullah aliyal azim, wannan duka ruwaya ce. Sa'annan Allah ma'an sarki ya yi umarni a tuba zuwa ga Allah ma'an sarki. To shi yana daga cikin ya ɗauka kansa waɗansu abubuwa da ya lizumce su, kenan wannan babu laifi. Amma lafazan istighfari suna nan kala kala wanda yake ingantattu, duk wanda ya riga yi. Sa'annan ƙarawa akan waɗansu adadi masu yawa, wannan babu laifi. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Malam, wannan yana tambaya ne, shin idan mutum ya je sallan Juma'a sai ya samu, wato ya samu tahiyya, idan zai rama raka'a biyu zai ko kuma raka'a huɗu?
Raka huɗu zai yi. Abinda akalla abinda ake samu sallah da ita shine raka'a cikakkiya, shine raka da aka samu ruku'u, cikakken ruku'u, aka dago daga ruku'u tare da liman, aka samu sajada da zama, to wannan shine an samu cikakken raka. Amma mutum da ya samu liman a tahiya, shikenan zai yi kabbara ta da shi, amma abin da zai yi shine zai yi mene, zai yi azhar ne, raka huɗu zai yi.
Allah ya saka alkhairi. Wannan tana tambaya ne akan wace alama ce idan mace ta gani wacce take haila, wato sallah ta dawo a kanta.
Kamar yaya?
Wace alama ce idan mace mai haila ta gani sallah ta dawo kanta, ma'ana za ta ci gaba da yin sallah?
Daga cikin alamomin tsarki suna nan. Daga ciki akwai yankewar jini, kawai ya daina zuwa. Akwai kuma bushewar gaba, shi suke da jifuf, shi kenan. Kuma wata ƙasatul baida, jinin ya canja daga jini ya koma kamar wani farin kumfa kumfa, to wannan da alama ta tsohon su amma sun sani isa gina al'ada. Irin wannan wacce la'alla wacce take wannan tambaya din mubtadi'a ce, dan dama malamai sun kasa mata, akwai mubtadi'a wacce take sabon shiga, akwai kuma mu'tada wacce take ta saba yi. To irin wannan alamomi na da rikicin al'ada da waye da sauransu, wata saba yi, to ta san su da yawa, tana da khibra a kai. To ita mubtadi'a kuma ita sabon shiga ce. To irin wannan an so su iyaye mata su koya musu, su gaggaya musu. Dan wani abu jan hankali ma, hatta malamai da suka dawwana, suka tantance masaloli na shari'a, suka yi ba suka istinbadin hukunce hukunce musamman akan al'ada. To nan da yawa malamai suna tambayar mata su gaya musu me suke yi. Yawan tambayoyin da mata suke faɗa halin da suke kansu, to daga nan ne malamai suke istinbadi. Yasa an kula manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata da suka zo wajensa da mabambanta, shine wata ta zo akan al'ada da tana rikice mata, ya ba ta umarni cewa ta yi kwana 7 ko kwana 6. Wata kuma da ta zo take ba shi labarin cewa al'ada tana rikice mata, ya ce mata inna damal haidi damul aswad yu'raf. Ya ce shi jinin al'ada jini ne wanda yake baki, an san shi. Ya ce to idan ya zo miki da irin wannan baki kiran ɗin nan, to wannan jinin haila ne. In ya canja, ya fara canja kala, to wannan ya nuna ba jinin al'ada ba ne. To wannan ya zama istihada. To wannan kaga ya ba ta fatawa akan ta sani, ta san shi, mumayyiza kenan, tana iya tantance shi. Akwai kuma wacce kuma Hayyara shine ita kuma ne yake ce mata ki zauna kwanakin da yawanci yan uwanki ko yan garin ku suke yi. Ya samu mafi yawan yan wannan garin, yan wannan al'adar, yan wannan kabilan, za ka samu yanki zuwa yanki, za ka samu mafi yawan kwanakin da al'adar matan garin suke su ne kwanaki kaza. To wani ya dora ta akan al'adar yan garin su, akwai wace dora ta akan al'adar mafi yawan mata shine kwana 7 ko kwana 6. Akwai kuma da yake dora ya bata fatawa akan al'adar, akan wannan tamyizi, cewa ina damar haid damar aswad yu'raf, wannan ita mumayyiza kenan. To yanzu wannan mai tambayar ta nuna ita bata san jinin ba, to haka ba na dora mata akan me ba, akan cewa ta san shi ba, tun ta ce wace alama ne. To irin wannan ita kuma sai a mai da ita akan ko dai mafi yawan kwanakin mata. Kwanakin mata shine kwana nawa ne mafi yawan kwanakin mata, ya danganta daga biya zuwa biya. Har yau ina mu a nan biya in ka tambayi mata 100, to za ka samu da yawan za su ce daga a cikin kwana 5 nan 6 ba su taɓa a 7, dukan su aka irin wanda suke ƙasa da haka su ne yan kaɗan. Amma nisiba da za ka tara su daban, ka tambaye su daban daban kenan, daga 5 zuwa 6 zuwa 7 ina ba sa face wayannan kwanakin shine mafi yawa. Kuma ko na ko ina ba sa face. To ana iya samun waɗansu kuma matan kwata-kwata ba sa kaiwa wayannan kwanakin, wata kuma ta san kalarsa da sauransu. To wannan da yawa irin wayannan wanda suke ba sani din ba abin da yake faruwa, to su koma su tambayi wasu mata. To sai kuma abu na yanda zamani zo da shi, mu'amala da mata suke na maganuka na ba da tazara, shi kuma yana canja yanayin kalar jinin. To a irin waɗannan abin da ake ba mata fatawa shine a mai da su al'adar su gabanin su fara ta'amali da wayannan ƙwayoyi din na takaita haihuwa ko kuma hana shiga ciki na wannan lokaci. Ya samu da al'ada kwana nawa take, kwana 5 take, to yake nan duk lokacin da koda tana mu'amala da wannan kambu da suke sawa na hana ɗaukar ciki ko ƙwayoyi da suke sha ko allurai da suke yi, yana daga cikin matsalolinsa yana canja musu tsari da kalar al'adar da kalar jinin, yana canja daga normal jini na al'ada ko kuma ya canja musu kwanakinsu, ya birkita musu. To irin waɗannan kawai a mai da ita al'ada ta farko. Idan kwana 5 5 take kawai kenan, duk lokacin da ta yi kwana 5 kenan kawai sai ta yi wanka. Jinin da yake zuba ɗin nan zai ƙara wakila ya wajen kwana 15 ma ko kwana 20. Wannan kwana 5 shine kwanakin al'ada. Abin da ya faru ya ƙaru akan wannan za ta yi sallah ta ci gaba da azumi da sauransu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Shin addini ya yarda a sumar da dabba kafin a yanka? Domin ya ji wani likitan dabbobi ya yi magana akan haka.
Kusan wannan matsaloli ne na nawazin da malaman wannan zamanin sun tattauna a kai, cewa a ɗan rage su, a ɗan rage musu irin ƙarfi na wannan. Akwai malaman da wannan zamanin sun halatta. An gane? Matuƙar ba tare da ta fita daga cikin wannan ɗanta ba, ranta ya fita da wannan abin nan ɗin ba, abin da aka suma da ita ɗin ba, za a iya wannan. Akwai abin da ake yi kamar irin manyan dabbobi ko irin dabbobi da ba kaji ba da sauransu. Wani lokacin kaga in ba a suma da su ɗin ba, ba za su iya wannan ba, in ba a rage musu ƙarfi ba, ba za a iya zuwa kansu kai tsaye ba. To akwai malamai irin wannan zamani da suka halatta.
Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, yanzu kan za mu shiga zango na uku kuma zango ƙarshe da za mu buɗe layin domin ku kira kai tsaye ku tambaye ku malam.
فنحن من فرقة بلوى تمزقنا وتملأ الجحفة الطوبى.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Meta.
Malam, ina bayani da Allah akan daren Laraba da na ɗin nan, duk lokacin muna yara muna makarantar allo. Akwai wani dare ran Laraba da malamin mu yake cikin rufe kwanuka da wasu abubuwa. Da daren yana da hatsari saboda daren Laraba na ne. Sai muke son ɗan ƙarin bayani ko al'umma za su fahimci wannan daren.
Na'am.
La'alla ina ga ko kai baka fahimci malamin ku ba ko malamin ku bai fahimci ita yadda masala take ba. Shine da daddare, dukkan dare, ba sai daren Laraba ba, daren Juma'a, daren Asabar, daren Lahadi, shine inda da daddare an so ake rufe kwanuka, duk wani abubuwan amfani ake kifa su, kada ake barin su a buɗe. Amma cewa sai wani dare mu'ayyani.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me tambayar ka?
Kare wai saboda ya dinga masa gadi saboda yanayin tsaro.
Za ka ji amsar ka insha Allah.
Ya danganta. Kare yana daga cikin dabbobi da musulunci ya hana mu'amala da su kai tsaye, sai dai waɗansu sharuɗa. Shine saboda ko waɗansu hukunce hukunce suke da alaƙa da kare wajen sa bakinsa a cikin abubuwan amfanin mutane. Ba a yadda mutum ya yi amfani da abin da kare ya taɓa ba na wajen kwanuka ko wani abu, sai ya wanke. Kaga yana da hatsari ajiye shi haka nan kawai ba tare da wani dalili ba. To ya sama akwai hadisai ko suka nuna rashin mu'amala da su, hani ma akan mallakar su ko riƙon su, sai dai ga misali guda uku: ko karen farauta, ko karen da zai ke kula da dabbobi, karen kula da dabbobi, sai kuma karen da zai ke gadi. Yawanci wannan gadi da ake duka kan na dabbobi ne da kuma kula da dabbobi. To a nan gurin malamai suka ce inda haja, wato buƙata, to ya halatta za a iya amfani da kare ta waɗannan ɓangarori. Buƙata kuma a ɓangaren tsaro, wanda ta malamai su yi rubuce-rubuce akan halaccin yin amfani da kare ga jami'an tsaro, wanda ma har abin da kare ya tuhumi mutum da shi na irin wasu abubuwa ma yana iya zama shaida a kotu. Abin da kira wasa'il ithbat na zamani, wasa'il hadisa, shi ne saboda kare yana daga cikin dabbobi a duniya wanda suka fi ɗaukar training a duniyar dabbobi. Yana daga cikin dabba da ta fi ɗaukar training. Kalla ma yanzu kare aka mar training ɗin ƙwaya iri kaza da irin nau'in kaza haka nan, insha Allah da aka mar training da ita ya kiyaye ya haddace ta, to duk wanda ya zo da wannan nau'in ƙwayar sai ya gano sa. Haka nan aka nuna ma wasu ɗabi'u na irin mutane masu iri kaza, na masu laifi kaza, ko ga tafiyarsu ko da kaza ɗinsa. In Allah da inda ya ta kiyaye wanda yake da irin waɗannan su faɗin kalla ma ya kasa gano shi. To yana daga cikin ma har malamai suka riga suka irin waɗannan buƙatu duk ya halatta a mallaki kare a wannan ɗinsu. Haka nan idan mutum a gidansa akwai yanayi da zai buƙaci kare ɗin, saboda ya danganta da me yake gidan, waye yake gidan, su menene yake gidan nan, to ya halatta. Amma ba kawai iri na irin sauran kamar amin kawai ana kallawa kana baka da komai ba, kai ba da komai haka irin a ce wai kawai da abin ɗinka ya bi mace yan handset ɗinka ba ita ta addu'a akan wani ba akan ɗan handset ɗinka da ɗan timin ka a ce wai ya kama da kika ne dan wannan.
Na'am.
La la la, wannan ya danganta yin gidan da me yake cin gidan.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello? Ina da tambaya.
Eh, me tambayar ka?
Tambaya ta kamar misali ana yin asuwaki da burushi cikin azumi?
To zaka ji amsar ka.
Sai ina da yau ina tambaya akan mutum ya zo alwala zai cika safa ko kuma mutum ya halatta zai shafa ruwa saman shafa.
Zaka ji amsar ka insha Allah.
Asuwaki da brush ya halatta ya a cikin azumi duka. So da rana gabar zawali ko kuma gabanin zawali ya halatta duka. Brush ana iya yi. Shi ya yin brush, wato a sa makilin a goge baki, ba cin abinci ba ne. Abin da ke karya azumi ne ci ko sha ko haɗe wani abu. Shi kuma ya bakin zai tsaya. Har idan an a wajen alwala ba ana sa ruwa a kurkure baki ba. To da haka dan an sa mai da makilin an kurkure baki ba laifi ba ne. Haka nan bal asuwaki an rawaito manzo Allah sallallahu alaihi amfani da shi kowane lokaci kuma ba sai kabala zawali ba. Akwai malamai suka ce kabala zawali da makaruhi ne a yi shi da wani lokaci ko ba wani lokaci ba. Amma dai duka daga safe zuwa har shan ruwa ya halatta ya amfani da aswaki, ya halatta ya yi da burush. Sai dai kawai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce balik filistin shaqi la takunu sa'iman. Shi da abin da malamai suke cewa kurkura baki da aswaki da za a yi lokacin azumi ya dan sha bamban da in ba da azumi ba. Dole mutum ya kafa kafa yadda zai saki ya kurkura bakinsa ya shaƙa ruwa a lokacin da ba azumi yake ba. To idan yana azumi to ya ɗan yi kafa kafa, ya ɗan ya lakuci makilin a cikin burosh ya kurkure bakinsa yayin da yake goge bakin ya zuba ruwa ya tabbatar ruwa bai sulale ya shiga cikin maƙogwaronsa ba.
Sai tambayar da ya yi akan shafan safa.
Shafan safa shine jaurabai. Jaurab asali kamar safa yake. A malaman na zaman sun ilhaƙin safa da shi. Daman shafa akan kufi wannan kusan malamai sun ijma'i akan shafa akan kufi. Iya waɗanda suka yi inkari waɗansu ɗaifa daga cikin mutane kamar rawafid Su ne kawai da ba su yadda ba. Yasa malamai sai kashi a babin aqida cewa an yi ijma'i akan shafa akan khuffaini. Wannan kenan. Sai kuma akan jawrabaini, wata shine safa. Sharadi inda mutum zai shafa akan safa, ya tabbatar ya arwala, ya sanya kafa ba safar a kafarsa ba, ya arwala kamar ya arwalar azhar, cikakken arwala ya sa safar. To idan ya zo arwalar la'asar, wannan yana damar ya shafa akan kofi har zuwa kwana ɗaya da dare ɗaya. Wannan shine. Don matafi ne kuma zai kwanaki 3 da dare 3. Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana, sai ku tare mu a wani mako idan Allah kai mu domin ji mu ɗauke da wani sabon shiri.
من فرقة بلوى.
Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 07061212378. Ustaz Muhammad Bambiyo shine sada mu da ku ta kafar Facebook, Umar Sani Yakubu ya sada mu da ku akan mita 97.5. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga Sheikh Shayawu Shau Ahmad wanda ya zo na madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Hassan Guya bake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ka wakilce da kai musu.
To yake da alhamdulillah, mun fito daga wata tafiya ne, to muna tare da aboki na da'awa, shine Imam Hassan Usman Jawun, shugaban masabaka na jihar Bauchi. Muna tare da shi. Hassan Zango. Hassan Usman Zango, wanda shine shugaban masabaka na Bauchi, da kuma na'ibinsa Malam Hakimu. Mun fito daga wata tafiya ne muka iso nan gurin, to muna tare da su da suka raka ni. To muna musu fatan Allah amma da suke saka masa alkhairi.
Amin ya hayya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ديدننا واللهو مرتع.